KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Kamar yadda masu kallo kuke gani a wannan rana ta yau, ranar 10 ga watan 7, shekara ta 2024, a rana ce wadda yake hukuma, ko in ce ma'aikatar watsa labarai ta jihar Kebbi, wato wadda aka fi sani da suna information a turance, ta ware na haɗin kan ƙabilu, wato yare daban-daban waɗanda suke faɗin jihar Kebbi, domin su zo a haɗu wuri ɗaya a yi buki wanda yake mai nuna cewa an samu haɗin kai da kuma ci gaba a jihar Kebbi, kuma a zaman da ake yi babu bambanci na yare ko wani abu na daban, wanda yake shine buki na farko inda ake fatan ɗaurewar shi, wato ta hanyar gwamnati, domin ta amince a ci gaba da gudanar da shi kamar yadda ya kamata. Akan wannan ne yasa tashar nan ta KGTV, wato Ƙauran Gwandu TV, ta ce ita ma za ta kawo muku wannan gagarumin bikin da za a yi. Akan haka ni Abdurrahman Umar, jagoran shirin, nake cewa ku biyo mu domin ku ci gaba da gani yadda al'adun za a yi su ɗaya bayan ɗaya.
Ƙato na wala. Wani kai kamar ƙato na wala.
A'a, unity dance ba, unity dance ne, to. To.
Jihar Kebbi ta nan gaba ɗaya, mai girma gwamna, komi aka yayi. Kai Bahillace, kana harkar kiwo, kiwo shi ma noma na. Kai Bakambare, kana harkar noma. Bazabarme, kana harkar noma.
Haɗa kai a za a guda. Madalla, alhamdulillah, an haɗa kai da Bahillace, da Bakambare, da Bazabarme. Haba, alhamdulillah, ana nan ana buki da haɗin kai. A gaishe ku Kabawa, a gaishe ku Fulani, a gaishe ku Kambarawa, a gaishe ku Zamfarawa, Zabarmawa, a gaishe ku, a gaishe ku da haɗa kai, a ga abu guda. Alhamdulillah, jihar Kebbi, mai girma SSG ya gaishe ku, SSG ya gaishe ku, kwamishina ya gaishe ku. Haka ake so a yi zaman lahiya kenan jihar Kebbi, a haɗe a ga abu guda. Alhamdulillah, Bazabarme ya yi, Bakambare, alhamdulillah, ya yi, madalla. Kai, a gaishe ku da aiki, madalla. Hey, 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 ha? A gaishe ku. Aure za a yi. Bahillace ya ba da aure ne ga Bahillata. Yanzu a yi bikin wasu aure. A gaishe ku, bikin wasu aure kenan. A gaishe ka mijin Bahillata. A gaishe ka mijin Bayarma. A gaishe ku. A yi auratayya kenan. Kowa ya ba da aure. Bahillace ya ba Batattare. Batattare ya ba Bahillace. Alhamdulillah, sannun ku da aiki. A gaishe ku. Lokaci ya yi. Lokaci ya yi. Lokaci ya yi. Hey! A gaishe ku, a gaishe ku.
A'a, to, wagga rawa taku, wannan na daban ne, malami.
Kai, well done, well done, Igbo, well done. Next, yanzu sai Zabarmawa. Yanzu. To, kai, Zabarma. To, mun gode Zabarmawa. Da gode, alhamdulillah. Gurba da fila to daban daban da hannu.
Second one.
Very much. Mun gode, mun gode gaba, mun gode. Thank you very much. Yanzu sai Tiv. Ba su godiya. Yayi, yayi, yayi. Yayi. A'a, mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode, mun gode, ya isa, ya isa. To, a'a, lalle. To, a'a. Kai, da kyau. To. A'a. Jama'a, ɗan rinƙa sani. Waƙar da ta yi, waƙar da ta yi. A'a. To, jama'a, ɗan ba su kari. To. Kun san tsohon military administrator Uba, ɗan Abdul Tiv. Da kyau.
Ƙara masa ƙoƙari. Yawwa, da kyau. A'a, da kyau. Well done, well done, well done. Da kyau. Yawwa, haka ake yi jama'a, ɗan kowa a ba su, yawwa. Da Allah kuma a ba su. Mun gode. Tibi, well done, well done. Thank you, thank you, thank you. Yanzu kuma sai Dakarkari da dubu. Well done, well done, Tibi. Well done, well done, well done. Jama'a, tafa musu. Kai da gani ka ga ɗan gonuwa nan kaji.
Wato Chief, ina ganin 'yan Zuru sun girma Tafida Yauri, musamman dama na sa ko wani
kwalelen kare da aka so a yi
kyauta zuwa gare su, kuma ga wato 'yan matan Dakarkari nan sun zo.
Alhaji Bala Tafida, Alhaji Yakubu Bala Tafida. Na kawo maka gaisuwa takanas ta Kano. Ga wani ƙatoton kare nama, ginshiƙi, wanda na zo maka da shi daga Zuru. Da fatan kuma za ka amshe shi. Kuma ina fatan yanzu ina son in ba da shi, in presenting shi yanzu, ina yake? Ga shi nan. Ina za ka, mai gidana, ka je ka ba a ba da makulli a kai a zuwa sa shi a bayan butu. Za a sa shi a bayan butu. Don Allah an zo kuma ban da faɗa, ka jiya. Ka bi shi da lalama. Mutum ne mai hankali, mai kirki. Yawwa. To ga shi. Ga shi a je a sa mai a bayan butu.
Yawwa.
Yawwa.
SSG ya gode. Amma
Allah ya ba da sa'a. To.
Sai a ba da tukuici.
Baba Tafida Eletu Gotu. Baba Tafida Eletu Gotu. Baba Tafida Kabada Hosa. Baba Tafida Kabada Hosa. Kauran Gwandu Eletu Gotu. Kauran Gwandu Eletu Gotu. Kauran Gwandu Eletu Gotu. Kauran Gwandu Eletu Gotu. Ya ba mu taki har da dawa. Ya ba mu taki har da dawa. Iye, ye, ha, iye, ye, he. Ya ba mu taki har da dawa, mu shuka gona. Ya ba mu taki har da dawa, mu shuka gona. Ya ba mu taki har da dawa. Baba Tafida Eletu Gotu. Baba Tafida Eletu Gotu. Tafida Eletu Gotu. Baba Tafida Kabada Hosa. Baba Tafida Kabada Hosa. Sauran Zuru Kabada Hosa. Garba Beda Kabada Hosa. Garba Beda Kabada Hosa. Garba Beda Kabada Hosa. Sauran Zuru Kabada Hosa. Sauran Zuru Kabada Hosa. Sauran Zuru Kabada Hosa. Bala Tafida Kabada Hosa. Bala Tafida Eletu Gotu. Kauran Gwandu Kabada Hosa. Kauran Gwandu Eletu Gotu. Ya ba mu dawa har da mahi.
To.
Mun gode, mun gode, mun gode, Isa, mun gode. Mun gode, mun gode, mun gode. To, yanzu sai Dukkawa. Bismillah, ga abin magana, ga abin magana. To, da kyau. Kuma, to, da kyau. A'a.
Aminu na magana.
Da Allah jama'a. Bismillah, bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To kun ga mun zo mun ne ga ana wasa kai, ku dawo inda ake ganin ku, Allah mutane can ba su ganin ku. Don Allah jami'an tsaro, don Allah mu koma baya. Don Allah mu koma baya, ai haƙuri.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To, an kwashe musu mata, an sace musu mata. Suna sun ka sace. Ɗan gari na suka sace kowa. An sace mai mata a sha. Don Allah ku saurara. Don Allah jama'a mu ba su wuri a ga abin da ke faruwa.
Yawwa. Mu mo da ta jere. Jalo da.
An maisuwa musu matansu. To, Kambara, mun gode, ya isa. Yanzu sai wasan Ibro. Mun gode, Kambara, mun gode. Mun gode. Allah ba da wuri. Ina wasan Ibro? To Allah ku shigo wasan Ibro. Ina wasan Ibro? Minti 5. Sai wasan Ibro, wasan Ibro. Yanzu wasan Ibro. Ba ɗauki.
Ɗan gwari! Ɗan gwari! Haba da Allah. Shekarar mu ta kai 20, abin ga sai dai magani garin Sokoto. Yau ga Allah.
Wato a Kebbi muna da ƙabilu da yawa na cikin jiha da wanda suka zo suka zauna a cikin jihar Kebbi. Yarbawa, Inyamurai da dai sauran ƙabilu da kuma namu Hausawa, Zabarmawa da sauransu. To, niyyar mu shine a karo na farko mu haɗa irin wannan taro na nuna al'adun gargajiya domin mu ƙara haɗa kan jama'an mu, mu nuna, don in ka lura muna aure tsakanin mu, ga aure, ga kasuwanci, ga haɗe-haɗe da muke yi tsakanin mu da su. Don haka muna ganin cewa irin wannan haɗa taro zai ƙara kawo mana haɗin kai, ya nuna mana al'adunmu, matasa da suke tasowa su gani, don ba su sani ba. Muna son su gani, kowa ya gani, a ji daɗin al'adun, sannan kuma mu ƙara samun haɗin kai tsakaninmu.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, saboda dama jihar Kebbi sunanta Land of Equity. To wannan kuma zai ƙara ƙarfafa ma jama'a haɗin kai. Kowace kabila ta jihar Kebbi, har ma wadda ba jihar Kebbi ba, an jawo su don a haɗa kai, a ci gaba da al'amura tare akan ci gaban da muke samu a cikin wannan jiha tamu. Allah shi ƙara sa albarka a ciki, ya ƙara haɗa kawunan mu don ci gaban jihar mu da al'ummar mu.
Da farko wannan buki na al'adu gaskiya ba da sha'awa, domin a hakikanin gaskiya ga yana yana gudana a halin yanzu ga kuma abubuwa ana nan ana yin su daki bayan daki. Saboda haka, haka da ake yi yana ƙara haɗa kan al'umma da kan al'adu kala daban-daban na cikin jihar Kebbi baki ɗaya. Saboda haka kuma wannan abu ne mai amfani, ko da Allah ya sa Allah ya kai mu lokaci a 2027, insha Allah jam'iyyar mu ta APC ba za mu samu matsala ba. Saboda haka domin an samu haɗin kai sosai, kuma insha Allah za a samu wani aiki. Saboda haka muna fata.
Ranka ya daɗe, wane fata za ka yi ma shi wannan buki don ganin cewar ya ɗaure?
To gaskiya ina fatan alheri, Allah ya sa wannan buki ya ɗore sosai, sannan ya ɗore sosai.
Sai sannan wannan kwamishina ya yi wannan creating, ya fara yin shi a cikin jihar Kebbi, shi ne fara yin shi. Saboda haka ya yi abu tunani kuma ya yi wanda za a yi haɗin kai. Kuma Allah ya sa shi mai girma gwamnan mu mai tunani ne kullum ko mai son ci gaba ne. Saboda haka duk wani abin da aka kawo a cikin jihar Kebbi, shi mai ba da goyon baya ne 100%. Saboda haka kuma na san in Allah ya yarda zai taimaka wannan abin ya ci gaba, kuma a zan kai shi kowane lokaci a cikin jihar Kebbi.
Ka zo daga ƙasar Zuru domin halarta wannan gagarumin biki na al'adu wanda su kansu a ƙasar Gwandu suka fara yi a yau. Ta Gwandu a yau, matsayinka na ɗan Zuru wanda kuma kuna da naku al'adu da ake yi kowace shekara.
To, alhamdulillah, kamar dai da muke gani, wanga wani tsari ne na lamarin al'adu wanda ma'aikata ta watsa labarai da al'adu ta shirya. Kuma kusan wannan shi ne karo na farko da muka ga an yi irin wannan taro a wannan jihar tamu ta Kebbi, ƙarƙashin jagorancin mai gidanmu, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Mun ji daɗi sosai ganin cewa wanga abun zai haɗa kan al'ummar mu ta jihar Kebbi baki ɗaya.
Me za ka ce, wace fata za ka yi ganin cewar ya ɗaure yanzu zan kowace shekara an ci gaba da gudanar da shi?
A'a, na farko dai muna godiya ga shi mai girma gwamna da ya ba mu haɗin kai ganin wannan al'amari ya ci gaba, da kuma shi honorable commissioner na ma'aikatar watsa labarai da kuma al'adu ta jiha, wato Yakubu Ahmad Mai Bindiga, wanda wannan al'amari ya faru a ƙarƙashin shi. Gaskiya abu yana da kyau, kuma in dai Ƙaura ne gwamna, to da ikon Allah duk shekara za a yi wanga abu.
Bike na sitowe da eɗa e Kebbi, na sitowe boto gwamna Kauran Gwandu. Nta sa hwata sulazu se da bai na mauliwe gwamna, yo shugaban kasa a tsiniya tsa andolo su to se di so dubu, su wa umura nura wa da mu cewa na tsiliwa ko mota ko Kebbi ne miliyar akan na sitowe di wuro nda su ta hwata nkwali we de she su to so batunda. Na sa zama andolo. Su ta hwata jama'a bai gabaki ɗalya ota gwana lari sulazu se da no koto alo je su ta ire ire ale o kunno o ciro lei war ma sula tio tio wa o udonu Abuja wa shugaban kasa. Ina sa zama andolo kere su asaba ina gayanta su daga local government ba nasu ko su tawe ina Kebbi State sabanu ciro wa Kebbi a zanari panden da su tawai su yi wale kara jihar daɗi a zanawa wai cewa daga Neja da Kebbi ni Neja kama Hassan Usaini da da su tawai to su kambale biki su lo sai da nkwali waru ede she su da su tawai. To.
Yare, wani yare ne ku?
Mu Kambari ne.
Kambari.
Eh.
Gashi an gayyace ku kun zo. Ya ka ji haɗewar ku da ku da sauran yare kuka zo kuka yi wasa?
To gaskiya mun ji daɗi domin tahowan ga da muka yi wurin ga wani ya san wani, wani bai san wani ba. Yanzu ga mun cuɗi juna, gashi wasanni daban-daban daban mun zo mun yi shi. To muna fata kuma baɗi da rai da lafiya Allah ya kawo mu lafiya. Muna fata baɗi shi gwamna da gamawan shi ya ce ya nemi shugaban kasa a wannan jihar Kebbi kuma ya tsallaka ya tafi Abuja. Saboda wanga wasan da muka zo wurin shi da jin daɗin mu, muna fata duk wanda ya zo wurin ga ya tabbata cewa ya zo wasa. Saboda haka wata rana a ce ga wanda ya ci lamba na 1 ko na 2 ya ci mota ko wani a bashi kuɗi yanda yake so, ko ya biya ma wani Makka in Allah ya yarda.
Lónìí o, fídíò tá a jó cultural dance Yorùbá yìí gan, ó dùn. Ẹ̀yin Yorùbá, báwo lẹ ṣe rí ijó yìí sí?
Ó wà ókè, ó wà ókè, ó pọ̀, ó pọ̀, ó pọ̀.
Báwo lẹ ṣe rí ijó yìí sí?
Ó dùn o.
Tó bá dùn, ẹ máa pè wá location oríṣiríṣi tẹ́ bá ní.
Ó yá, ó yá, ó yá, kò sí wàhálà, kò sí wàhálà.
To gaskiya kan wagga buki gaskiya dai is okay kawai. Don mun ji daɗi cewa suna so su kira unity daga da Yoruba da Hausawa da Inyamuri, komai da komai haka nan. Muna so abubuwan ga a ci gaba da yi ne.
Muna nan.
Muna nan ko da yaushe ana sa a yi.
Muna nan.
Cultural events. Our preferred gratitude goes to the
To objectively carry out its mandate. Ladies and gentlemen, I wish to extend my sincere appreciation to the Secretary to the State Government, Alhaji Yakubu Bala Tafida, for Gracing the event despite the nature of his schedules. A sincere appreciation to the Honorable Commissioner, Ministry of Information and Culture, Alhaji Yakubu Ahmed Birnin Kebbi, for graciously approving the hosting of the Unity event. Let me use the medium to urge the participants to see the forum like this as a veritable tool through which peace, unity, and our diverse cultural heritage is transmitted and promoted. Participants, ladies and gentlemen, it is on this note that I wish to appeal to performing artists to always instill into minds of the public, especially farmers and cattle rearers, the virtue of tolerance and see themselves as partners towards ensuring peace as well as economic development of the state. Thank you, participants. Thank you all for coming. I hope the next edition will reach the international stage and attract participants from Kebbi State, Nigeria, Africa, and beyond. Finally, let me use this medium again to call on the peaceful people and citizens of Kebbi State in support of the present administration of Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, as well as government policy in order to benefit the dividends of democracy under the leadership of His Excellency Dr. Nasir Usman Kauran Gwandu, Nasir Idris Kauran Gwandu, under the platform of APC. Above all, there is nothing that is above peace and unity. Dear citizens of Kebbi State, let's allow peace, unity, and prosperity to reign. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to bless our governor, the Kebbi State government, Nigeria, and Nigeria at large. Thank you very much.
So, alhamdulillah, kamar yadda masu kallo muke gani, a daidai wannan lokacin an kammala shi wannan gagarumin biki da ainihin wannan tashar ta Kauran Gwandu TV ta kawo muku, wanda kun dai ga yadda bikin ya kasance, wanda a lokacin da aka gudanar da bikin mun ji ƙabilu ko in ce yare daban-daban waɗanda muka tattauna da su game da menene burinsu domin ganin cewar wannan bikin ya samu ɗaurewa. Kuma sun faɗa, kun ji a bakinsu ɗaya bayan ɗaya, sun zo sun gudanar da wasanni kuma sun yi fata ta gari. Akan haka, ita wannan tashar ta Kauran Gwandu TV take muku fatan alheri cewa Allah ya kai mu wata shekara domin ganin cewar an ci gaba da gudanar da wannan gagarumin biki. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Kauran Gwandu TV a YouTube channel, wato mai suna Kauran Gwandu TV, kuma a Facebook Kauran Gwandu TV. Haka ake samun mu a kowane irin media da kuka sani ta watsa labarai ta zamani. Da wannan nake ce muku, ni Abdulrahman Umar tare da abokin aiki na Sanusi Coach, muna muku fatan alheri da fatan Allah ya kai mu wata shekara lafiya. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da Kauran Gwandu Television.